Faɗa ya zafi ɗan Galadima ya yi karuku ya ce tun da na ci dogon sarƙa, wallahi ba daga shagon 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 da mai amma fa shagon sarƙa da aka ci ni aka buge kuma a saurari dawowa ta wani uban nan.
Shagon Reza kenan na ɓangaren Gurmaɗa da shi da Mai Ƙarfi na Taye. Mai Ƙarfin Taye.
Na ɓangaren kudu daga jihar Neja, Shagon Reza Bunza daga jihar Kebbi na ɓangaren Gurmada. Wai uba Shagon Reza ta ci aljanin Muhammad Nasarawa ni kake jira da mai ƙarfin Taye, wallahi ta shiga hanya mai wuya da kai da aljanin Muhammad Nasarawa. La hawla wala quwwata illa billah. Gashe ka Shagon Taye, gashe ka mutanen Neja, gashe ka mutanen Neja. Wai uban nan kai ko da ko faɗuwa inda aka kai haka sai an faɗi na nesa na ruwa kai kallo. An yi autan an za ka shirya abin shagun na ba ta mai ka shirya ta kudawa a nan ali ka titi shi ma yana nan zuwa idan Allah ya kai mu gobe. A nan ali shi ma zai sauka ko shagon sarƙa ka gyara. A nan ali na zuwa, wallahi ko sarƙa ya ce haka ne muke so ta gashe ka aljanin burago, gashe ka da isarasa. La ilaha illallah. Shagon na dukan tsoro, shagon na dukan tsoro, shagon na dukan tsoro. Na nasu da ruwa ke kallo idan Allah ya kai. To sannan a rayatawa dogon dogon sani shi ma yana bisa hanya gobe idan Allah ya kai mu. Kai da ta kula uban nan kai na rage da Allah ya za kuma akwai faɗuwa wallahi ya banna mai ƙarfi kaya zai iya faɗuwa, shagon reza ma zai iya faɗuwa in dai ana haka. To in dai ana haka yanzu guda yana yayin hili ga gaban nan shagon reza da zai cire tsoro da an yi dambe. Na rage da Allah da zai cire tsoro da an yi dambe. Wala uban nan kai kai ko Allah ɓangaren gurma da Bahagon Tabara ita shagon Ibu Bahagon Bahagon Duba ɓangaren kudu ɗan waje ne Bola zai sauka idan Allah ya kai mu gobe. Da na wajina ɗan Bahagon Shagon Mada da Alin Ali za su sauka gobe. Wani uban nan ya ibadu kama hannun yaro ranar Lahadi in Allah ya kai mu ₦100,000 a kan na Aisha da shi da Sha'aban Sha'aban mana Isa Kasa. Sai mu koma Jamus ɗan Maje da kai da dogon naminin Bello shi ma ranar Monday akwai ₦100,000. Wa uban nan kai na bangi ya ƙi garkakka na bangi, ya ƙi garkakka na bangi. Kai kuma ranar Laraba dogon sarƙa idan dogon dogon sani ya iso akwai ₦100,000 dogon sarƙa. Ta ina za mu fara dogo? Ta ina za mu fara dogo? Sai dai mu buɗe kari mu buga. Wa uban nan, la ilaha illallah. Akwai biyar da alasa shi kuma na 150 ne ranar Laraba, 150 Laraba. Kai akwai biyar gaskiya labar ubanka san duwala sau can goma ya su da kuma das muna ranar Laraba da ubanka akwai na Aisha ta gaskiya labarsa ni da nisa abin da ya faɗi in kuma wani ya sani ya faɗa ma kai bar mu sha baya dan uwanka fuska za ka buga ki gama ya baya samu kai. La ilaha illallah. Shi yasa nake son sakalo ya bugi wasu wuya, ya bugi hannun kari, ya bugi baya in ma zuwa ta kama hannu a musu an da bugu zai ha. La ilaha illallah. Ga dabban nan shago ta yi shago da haka kake shago da buɗe wuta ba zai buga ba buɗe wuta haka buɗe uban nan shago da ya lalata sana yau na nan da Allah shago da ya gano shago da ya gano wuri ya saka shago da shagon daga ana shagon da bunza ga dabban nan ana yi haka take, haka take, haka take cikin dabba. Shagon da bunza ga dan baga ana ga saka gare da bunza na nasa da bunza kai kallo shagon da bunza mai ƙarfi ba ma yau shagon da bunza garkuwa ta. In Allah ya kai mu gobe kai ka bari a baka labarin saukar ɗan Muhammad Kabara, kai ka bari a baka labarin saukar dogon dogon sani, kai ka bari a baka labarin saukar ɗan daga kula uban nan kai ya buga ya ɗauke jikinsa. Na rantsa da Allah ya buga ya ɗauke jikinsa. Ga sakar da ya.
Mai ƙarfin taye. Shagon Reza ya sallami mai ƙarfin taye. Shagon Reza ya sallami mai ƙarfin taye.
Dogon sarƙa kuna kera bisa mota. Ya uban nan kai. Da kaga bai ya ce ya ci baki. Ya girgiza kai akwai magana.
Masu kallon ga wasa nan Tsakanin Ali
To ga gaban Ali ɗan Tuwa autan na Aisha. Na nesa da ruwa kai kallo. A ba uba kana Aisha ka kama jikinka. Ya wuce da Ramadan Garba. Irin Aisha. Ya wuce da Alasa. Ya wuce da dogon ya wuce da dogon
To masu kallon mu gami da sauraron mu daidai wannan lokaci. A Ali Tuwa kenan na ɓangaren Kudawa da shi da autan na Aisha ake fafatawa a wannan gidan dambe da ke jihar Katsina Dukko, gidan da kamar Mashata da ke kan hanyar zuwa Jibiya a garin Katsina Dukko. Autan na Aisha da bulan wando da kuma hula ja a kayansa, sai kuma na tuwa ga nan da aski ga nan da irin da kuma wando ga nan dai. To Allah shi ba da sa'a tafiya. Ba mu san yadda ta yi ta kaya ba, amma dai tafiya maganin gari mai nisa idan ya magana. Mun kam iya kan mu ɗauka da kuma yaɗawa da yadda Allah. Gashi nan dai, gashi nan dai, ana shirin shi ake fafatawa. Kuwa, kuwa, autan na Aisha, kuwa, da shi da autan na Aisha.
Mai gari da garin su ya ce wannan aiki da ya sa ka kai, ka sa dattijan nan ɗan ƙauye rawa gidan nan. To kai ka yi daidai, ni ma na yi daidai, saboda haka ya ce ƙara ma 500. Ni ya sallame ni, na gode, Allah ƙara ɗaukaka. In ba kana ba da action ba ai kwamishi ne.
An dawo a turmi na biyu tsakanin ɗan Tuwa na ɓangaren Kudawa da shi da autan na Aisha. Ɗan Tuwa na ɓangaren Kudawa, autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada. Gashi nan an dawo a turmi na biyu domin ci gaba da wannan dambe. Ɗan Tuwa ya yi kukan kura, autan na Aisha ya tara.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. Sabon gudun yan yana hanya. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ranar Lahadi, Sha'aban da shida, autan na Aisha, dambe na naira 100,000 za a iya ciwa gani. Wala hawla wala quwwata illa billah. Autan na Aisha, autan na Aisha, autan na Aisha, da shakar garkuwar kurma, da shakar garkuwar kurma.
Alƙalin wasa Badarin Boda ya ce bai da rungume rungume ba, rungume rungume aikin mata ne. A rabu, a caku, a daku, a murguɗa. Subhanallahi.
Sannan ranar Litinin idan Allah ya kai mu, mai ƙarfi a nasa na Bahagon 'yan sanda zai sauka. Da yau ba yana gida unguwar Lolo. Na gaban da zai zo, ta shiga da unguwar Lolo. Kakan wannan ana da kuma da ni. Wanda autan na Aisha, ya isa. Kai, ya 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 la ila, cika da baya, cika da baya, cika da kuwa baya. Wannan kai, ya gode. Na rage da Allah, Allah sun sha wuya, musulmi sun sha. Autan na Aisha ɗan Tuwa, autan na Aisha ɗan Tuwa. Na nesa da ruwa ta kallo. Wala hawla wala quwwata illa billah. Autan na Aisha ɗan Tuwa, ba da da masu.
A zagaya, a zagaya, a zagaya, a zagaya. A gani da sabon gundumi.